Taƙaitaccen fassarar ministan tsaron ƙasar Nijar. Muna tafe da kuma labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta AA Boka. Taƙaitaccen fassarar hirar ministan tsaron ƙasar Nijar, wato Salifu Mudi. A cikin hirar nasa yake cewa, a wannan hira da aka watsa a ranar 21 ga watan Janairu shekara ta 2025, ministan tsaron ƙasar Nijar, Janar Salifu Mudi, ya bayyana yadda tsarin tsaro na ƙasar yake cikin wani hali na rikicewa kafin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Janar Mudi ya nuna cewa kafin waɗannan abubuwan, ƙasar ta kasance a cikin yanayin rashin tsaro saboda rashin cikakken ikon sarrafa harkokin tsaron ƙasa. Ya ce mun kasance a ƙarƙashin ikon wasu, musamman sojojin ƙetare, kuma wannan ya hana haɗin kai tsakanin jami'an tsaro. Ya bayyana cewa tsarin irin wannan yana yi wa sojojin ƙetare, musamman sojojin Faransa, amfani tare da kawo rabuwar kai a cikin tsare-tsaren tsaron ƙasa. Ya kuma zargi ƙwarewar wasu ƙwararrun ƙetare da ke tsoma baki a cikin al'amuran da ba su fahimta ba sosai. Yana cewa yakan haifar da rikitarwa mai girma a tsaron ƙasar Nijar. Janar Mudi ya jaddada cewa duk da yadda ake ganin al'amura suna tafiya daidai daga wajen ƙasa, a zahiri tsarin tsaron na ƙasar ya kasance cikin wani mummunan hali da aka rufe da karya inganci a matakin ƙasa da ƙetare. Wannan ya sa al'umma suka kasa gane ainihin matsalolin da ƙasar take fuskanta kafin juyin mulki. Wannan magana na zuwa ne yayin da gwamnatin Nijar take ƙoƙarin bayyana dalilin da suka haifar da sauye-sauyen da suka faru tare da nuna tsarin da wasu ƙasashen waje suka yi kan tsare-tsaren ƙasar ta Nijar. Wannan abubuwa dai sun faru ne a duk lokacin da ake mulkin farar hula a ƙasar Nijar. Yanzu kuma za mu tsunduma labaran duniya. Kamfanin Uranium na ƙasar Faransa ya maka ƙasar Nijar a kotu, inda za ku ji cewa jakadan ƙasar Chadi a Nijar ya umarci 'yan ƙasar Chadi masu son zuwa Nijar su mutunta dokokin ƙasar Nijar domin gudun samun matsala da gwamnatinsu. Wannan ne muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha mai albarka, sai dai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da danna subscribe da sharing ɗin bidiyon ga 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.